Haba Alhaji, haba Alhaji. Eh, a ce kowa ba wanda yake goyon bayan auren nan, kai kaɗai ka kafe ka nace. Ina dalili? Mafi yawancin iyaye suna sasanta wa zuciyarsa a ɗauki mashala guda ɗaya a yi aure a kanta, amma kai kaɗai ka kafe malam. Alhaji, idan fa adalci za a yi, a ƙa'ida ko a shari'a, ya kamata uwa ce take da haƙƙin ba wa ‘yarta damar ta auri wanda take so, ba uba ba, saboda mun fi kusanci da 'ya'yanmu. Kuma ka duba fa ka ga, idan ka kalli yawancin kwanciyar ɗa da muke ɗaukar nauyin cikinsu wata 9 da wasu kwanaki, da shakuwar da suka yi da jin ɗumin mahaifarmu, ka zo ka reni yaro gami da kashin yaye, kashin haƙori da duk wani kayaniyar yaro, har Allah ya taimake mu ɗa ya girma. Kuma lokacin da zan taka rawar da nake so dangane da bikin yarinya, ka yi ɗare ɗare ka hana, kai dole sai an bar ra'ayinka.
Listen to me. Ba yarda ko amincewa wani ɗan adam nake nema akan wannan al'amari ba. Babban burina shine in cika alƙawarin da na ɗauka. Ko kin manta da ci da sha da tufatarwa haɗi da samun lafiyar uwa da ƴan ne? To in har ke mata ce mai imani da tausayi, ya kamata ki taimaka wa mijinki domin ya cika alkawarin da ya ɗauka.
Burin Alhaji kawai magana cika alƙawari? Burin ka kenan daga an maka magana? Ba san ka samu yawa iyalinka maslaha ba da danginka samun rayuwa mai ɗorewa? Wallahi tallahi kai dai burinka a ɗaura auren nan. To wallahi ni ban yadda da ɗaurin auren nan ba wallahi Alhaji.
Bari in gaya miki abin da baki sani. Da ke uwar da ita ƴar duk kuna ƙarƙashin doka ta. Don haka ina so ki sani da ke da ƴar taki duk kuna ƙarƙashin iko na ne. Kuma wannan hukunci da na yanke ba na yanke shi don raɗin kaina ba ne, sai don cika ƙa'ida. Don haka in dai ni ne mahaifin Murjanatu, to yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu. Kat!
Alhaji, wallahi, wallahi, ka ji na yi shiga masallaci ne rantsuwa. In dai ni na haifi Murjanatu, ta sha gumin mahaifata, wallahi tallahi za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara. Wallahi.
Ke baki da hankali, wauta ya miki yawa, baki san komai ba sai surutu ta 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 ta. Allah ya sa addini ya ba uba dama, ke kuma ki zo ki ce za ki jayayya da mijinki. To ni da ke a gidan nan mu zuba mu gani, ga fili ga mai doki.
Alhaji, za kuma ka ga yadda ake sukuwa har da zamiya. Zuba mu gani. Ki daina kuka. Ki daina kuka. Har yanzu muna da ragowar dama. Ki kwantar da hankalinki. Ne miki alkawari. In dai ni na haife ki da auren sunna, ba za ki auri Jamilu ba.
Abu ne wanda ba zai yiwu.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Kina inkari ne? Ƙwarai. Yau za a ɗaura aurenki ƙarfe 11. Amma fa ba da Jamilu ba, da Khalifa.
Ta haka zai yi?
Ki daina inkarin komai. Abin da nake so da ke, ki tafi ɗakin Khalifa, ki kwantar mai da hankali. Ciki. Ciki. Maza ciki.
Me ya saka ki kuka Murjanatu?
Abin da ya hana ka bacci, ya hana ka rintsawa, shi ya sa ni kuka. Saboda na tabbata yadda ka ga rana haka ka dare.
Bai kamata ki yi asarar hawayenki a gurbin da ba zai yi amfani ba. Ya kamata mu miƙa wa Allah komai, saboda shi ne mai kowa, mai komai.
Ya Khalifa, wallahi idan ban aure ka ba zan iya mutuwa. Zuciya ta bugawa take kamar za ta fashe.
Yanayin da yake ciki ni ma shi nake ciki. Amma ba na so in yi mutuwar kasko. Mu dangana ga Allah, mu kaddara cewa Allah yana jarabtar mu, kada mu jefa kanmu a cikin wani yanayi.
Yanzu za ka iya gani ana fitar da ni a cikin gidan nan a matsayin matan wani? Kana tunanin zan iya rayuwa bayan babu kai? Shike. Ina son ka yi min addu'a, ka kuma yafe min ko da bayan raina.
Murjanatu, wannan wani irin magana ne? Kar ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zaɓa wa kanta mijin da za ta zauna da shi. Uwa da uba su suke zaɓa wa ƴarsu mijin da za ta zauna da shi. Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanin za mu mallaki juna komai daren daɗewa. Mu yi haƙuri mu bar wa Allah.
Ka rabu da shi kawai, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Yanzu ma na sa a yi saukar Ƙur'ani. Yanzu yanzu nan ana can ma ana yi. Allah zai ba mu sa'a da alfarmar manzon
Assalamu alaikum.
Allah ya salam. Abuwa zan kira.
Kinga. Ni kin san bana goyon bayan shi. Ke ma kina goyon bayan wannan sabgar ne? Dan koma dan bana saki bata mun lokaci.
Haba kawu, haba kawu. Ya haka kuma? Ina ganin ka bani goyon baya, ina ta jin daɗi, kuma magana ta zo ƙarshe.
Ai Hajiya, magana ta gaskiya na gama sarewa. Auren na fa da an jima za a yi shi.
Allah fa muka roƙa. Ya sa kai min haka? In na kulla wannan ya warware, in na kulla wannan ya kwanci. Yanzu bari ka ji. Ni nake da bakin zare. Ƙwarai kuwa.
A yau ɗin?
A yanzu yanzun nan.
Awanni ne da suka rage a ɗaura auren.
Shiru mana. Baka ji an ce inna kaidu inna azim ba? Mace ce fa ne. Ba yana da mahaifiya ba. Yanzu mu sa a ɗauko gwaggo. Ita wata gida mai ne. In gaya mata yarinya ta yi rantsuwa ta haɗa kayanta daga nan sai bariki. Kuma in ta tafi ta ce wallahi ita da garin nan har abada. Ya ka sa kuma jiki na yi sai.
Gaskiya Hajiya, magana ta gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
Tana gudu kuma sannan bi ta a hankali. Duniya gudu take. Dole in bi ta don in cin mata, in cimma burina.
Shi ne yasa ko da yaushe muke tare da ke. Saboda na san idan na ga zakka zai taso.
Haka ta sadda ni.
Ba maganar mutuwa da kai na zan je ɗauko ta.
Alhamdulillah.
Ke za ki ɗauko ta.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in na ɗauko ta, zan yi ta a mota. Sai na nemi jinin ta ya hau. Kin gane ko? Sai in tattaro hankalinta. Sai in tura ta. Da abin da ta shi.
Allah ta gane. Ai yana biyayya shi mai bin magana mahaifiya ne. A'a, haɓu sai ka dawo. Ina jira. Na gode. Za ka gaya musu. Ni ce ba. Ba dai kana jin maganar mahaifiyarka ba. Na samu bakin zare. Eh, ina jin.
Imrana, ya kamata ka gaya mun menene yake faruwa ne. Sai zuwawa kake da ni da gudu, ka ƙi ka ce mun komai.
Ba komai Hajiya, lafiya kalau. Ki bari in mun je komai ma ko me zaki ji.
Me yake faruwa? Mutuwa aka yi?
Hajiya, lafiya kalau, amma lafiyar da sauƙi kuma ba mutuwa bace ba, domin ko kanwan mutuwa ce.
Waye ba lafiya to me yake faruwa? Ka gaya mun mana.
Wato Hajiya, wannan yarinyar Murjanatu wani irin furci take yi domin ba ta son wannan auren da aka ce za a yi mata. Ta tabbatar mana da cewa wallahi in aka yi mata wannan auren mutuwa za ta shiga duniya.
Uwa duniya za ta shiga? Mamman din ya san da haka? Dama ba ta son auren ne?
Ita dai ba ta son Jamil, wanda take so Khalifa.
Mamman ya san da haka ya bata wani ba shi ba? Ko dama auren zumunci ne zai ce ba ya so?
Ke ma dai kya faɗa Hajiya. Shi yasa ke ga fa mu gaba ɗaya muka haɗa kan muka tarkata gaba ɗaya muka ce babu ruwanmu a cikin wannan sha'anin auren. Domin mu dai da hankalin mu Hajiya muna raye ba za mu bari yarinya mu ɗaure gindin ta shiga duniya. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya kam wannan abu da sake wai an ba mai kaza kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina.
Sarkin gida, Gida yau ba lafiya.
Ya aka yi? To me ya faru sarkin korafi?
Nakan iya komai idan na ci abinci.
To.
Nakan zama malalaci idan ban ci ba. Na ga kawu ya zo. Gidan nan na zata ma da kaji ya zo.
Kai yaushe rabon da ka kawo a cikin gidan nan? Na kawo tauraruwa ce mai wutsiya, ganin sa ba alheri ba. Ai ni tun da na ga ya shigo gidan nan da safe, na san ba alheri ne ya kawo shi ba.
To me kashi?
Abin da ya sa Hajiya muka yanke hukunci ni da shi da mu sanar da ke abin da baki sani ba. Wata wuta ce take ta huruwa a cikin gidan nan, kuma ni na san baki da masaniya. Yarinyar nan ba da miyanta ake so a kakaba mata wannan aure na Jamila. Halifa take so. Na yi iyayi na nuna wa Alhaji haka. Ya dage yana ta faɗa. Tun lokacin da aka yi magana auren nan, yarinyar nan ta bijire, kuma ya ƙi yadda a sanar da ke, saboda akwai abin da yake nufi. Kwana muka yi jiya ba mai bacci ba. Na nuna mai kada mu zo mu afka cikin kuskure da daga baya za a zo ana da na sani a dangi. Gashi yanzu awoyi ne suka rage a ɗaura wannan aure. Yarinyar nan yau ta haɗa kayanta gaba ɗaya ta tafi, ta ce wallahi sai dai ta shiga yawon duniya. Ni kuma na ga bai kamata a ce a zuri'arki an samu baza gurgu ba. Bai kamata mu ɓoye miki wani abu wanda baki sani.
Ke ce gata na. Ba wanda zai cece mu daga cikin wannan matsalar.
Kuma Hajiya, ba ma wannan ba. Kin ga yaran nan, kamar yadda ita Hajiya take faɗa, ƴan uwa ne na jini. Hajiya, mutane sun sa mana idanu su ga yaya za mu idan muka bari auren nan ya yiwu. To magana ta gaskiya, mutane za su fake da wannan abin sai ta zage mu, suna cewa saboda mun ga iyayen yaran nan ba su da rai.
To yanzu ina Mamman?
Yana ɗaki.
Je ki taso min shi ki ce ni nake kiransa.
Ba kuka za ki yi ba, ba ta zo ai kuka ya gani.
Dole in yi kuka.
Ai ba so ki wani san kukan nan ba. Ai Hajiya, dole mu gode wa Allah. Alhaji ya samu mace wannan da wata ce Hajiya babu.
Mamma, yanzu dama yarinyar nan akwai wanda take so, ka tashi kake so ka bata, can wanda ba a san shi ba.
A'a Goggo, wannan zance ba gaskiya ba ne. Domin ita da kanta Murja ta kawo min wannan yaro da za ta aura. Ta ba shi dama kuma ya zo na gana da shi. Aka sa lokaci shi ne za a ɗaura masa aure yau tare da
Mamma, ina da labari. Yarinyar nan Halifa take so a gidan nan.
Khalifa ba?
Halifa. Shi take so. To ka tashi kake so ka yi wani abin da ba daidai ba ka mata auren.
Da kanta ta kawo shi kuma za a ɗaura masa aure. Duk wannan zance da kika ji ba gaskiya ba ne.
Dakata. A je a kira musu.
Ah, yaya. Mahaifiyar mace ya kamata duk lokacin za ka yi magana ka gaya mata gaskiya. Babu kumbiya kumbiya tsakaninmu da babanmu.
Kwal uba, ni kake gaya wannan magana?
A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Aure na da Murjanatu ya zo babu batun tankiya.
Wai ihun me nake ji?
A yau
Aka sani da kwa kawo waƙoƙin ne?
Ya zo babu batun tankiya. Murjanatu amarya ta.
Wato na fuskanci in ba daura da kai ba hankalin mu ba zai kwanta ba.
Ai gara ba ɗaura kuma.
Amma tambaye ka mana. Mu idan ka ɗaura naka, mu kuma ya za mu mu ne za mu nemo namu.
Yaya?
Sai a taimaka a nema a cikin waƙa.
Na me?
Waƙa mai kake da mai mutan waƙa.
Ko ina jin sai da ashafa.
A yau dai Yau dai Jamilu zai zama angon Murjanatu in Allah ya ta kowa ma ya huta.
Wannan irin ko aure ko mutuwa.
Wallahi gara ai huta. Ni fa Allah Allah nake ma lokaci a ɗaura. Yawwa, kowa ya watsa. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Murjanatu tawa. Kai.
Wannan abun fa da yake yi ko? Wannan abun da yake yi da mu yake yi. Nuna mana yake yi mu fushi mu ma mi.
Amma ka san wani abu ne?
A.
Wallahi jira nake kawo ba ni za ɗaura auren.
Saboda tsabar zumuɗi.
Kawai a cikin nake jin kamar ba ni da aure.
Yanzu ba kai ba ne zaka.
A ni ne ma?
A sa ba kai ba ne.
An sa ma ni.
A sa ni ne.
Menene?
Eh, a sa ni ne.
Ka san ko wani zubin fa angwaye fa ji suke yi fa a jikinsu. Fargaba ce kawai take damun su.
Ai ba kuma. Ba. Tana so na ina san ta. To fargaban me zan yi? Ai ni ba kawai fa jin so nake lokaci kaɗan. Kowa ya huta.
Tsaya, tsaya, tsaya. Zan saki. Saki bidiyon.
Wato kana son Ɗauka bayan an yi auren nan ka zo ka samu jiki kenan?
Saki. Eh, eh. Eh.
Yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Murjana ta tawa ta zo murjana ta tsakiya. Wato bayan an ɗaura kenan.
Eh, za ka nuna amarya.
A matsayin na ango.
To ai ni ya kamata ka ɗauka ni tunda ni ne na ibansa. So ya kama ni o, ƙauna ya shige raina bai shirya ba.
Allah ku sai ku shirya dan Allah.
Sai ka ce mu ne angon.
A batun asuba zan shirya ban jira ku.
Na hafi, na hafi, na hafi.
Dan Allah ku Sauri dan Allah.
So ya kama ni o, ƙauna ya shige raina bai shirya ba.
Murjana ta yar baba, Murjana ta tawa ce. Ja. Samu ruwan zafi Murja. Murjanatu. Dan kama ruwan ti. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wannan fa.
Gudunmawa ce na kama. Ka san ba zan iya haƙuri kana aure ban kama gudunmawa ta. Shi yasa na kama. Kuma ina so in sanar da kai cewa ba zan iya zama ba a wannan gidan. Amma ka yi haƙuri. Na san ka tsani jin muryata a yanzu. Amma na wannan lokacin. Nan gaba ma ba lallai ba ne ka sake jin muryata. Saboda haka ni ka ga tafiya zan je.
Ina so in tambaye ku. Abin da na tambaye ku ina so ku gaya min gaskiya. A gaya min. Wai da gaske kana son Murja? Hmm?
Gogo, ko da a ce muna so ne, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tunda daga yanzu zuwa yan wasu lokuta an ɗaura wa Murja.
To, ba wannan nake so. Tambayar da ni maka nake so ka bani amsa.
Eh, ina so.
Murja, ina so in tambaye ki. Da gaske kina son Halifa? Tambayar ki nake ki bani amsa mana. Kin ga yanzu lokaci ne, ba lokacin jahiliya ba ne. Lokaci ne na aure, kana so ina so. Zamanin jahiliya ne aka sai a ɗauko yarinya a kai ta gidan miji ba ma taɓa ganin sa ba. Kuma ta haƙura ta zauna. Amma yanzu fa kana so ina so ake yi, ba a auren dole. Gaya min gaskiya. In kina son Halifa kina son.
Ke, ki buɗe bakinki ki gaya gogo abin da yake cikin zuciyarki. Ke da kike kwana da yaron nan a cikin zuciyarki saboda kina son shi, ki faɗa mata.
Ya haka ne? Ki ba da amsa, waye zai miki kwarjini? Waye zai miki kwarjini? Kin tsaya kamar an sassaƙa ki?
To me ma wani batun magana kwarjini? Ke bari in gaya miki. Tun nan tunan da yake gani da muke zaune a nan a ƙarƙashin gogo muke. Saboda haka duk abin da ke faɗa, abin da gogo ta rubuta ta buga stamp an ƙare. Saboda haka ki gaya mata gaskiyar soyayya ki da Halima.
Allahu Akbar.
Ke? Wani kawo. Ni za ki mai ƙaramin mutum.
A'a, kai min shiru. Kai min shiru na ce kan ƙara tsinka mun da baki ka za ka magana. Ranka zai ɓaci. Za shi tafi abin da.
Allah ya muku albarka.
Amin, bakin alƙalami ai ya bushe. Allah sanya alheri.
Wannan aure Allah ya masa albarka.
Bakin alƙalami ya yanke.
Allah ya masa albarka.
To mamma, ka dai ji abin da yara suka ce suna son junansu.
Gogo, akwai abubuwa guda uku da ma'aikin Allah ya yi mana nuni da su, wanda idan mutum ya kasance yana da ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, to yana daga cikin munafukai. Na farko, idan mutum zai yi magana ya yi ƙarya. Na biyu, in aka amince maka ka yi ha'inci. Na uku, in aka baka amana ka ci. To goggo, fasa auren nan da za a yi, wallahi ba wani abu ne zai faru illa in tsinci kaina daga cikin ɗaya daga cikin alamomin nan. Ki haƙuri goggo, ko me kike so a wajena ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan.
To sai kuma ka gaya min a inda Allah ya ce kai wa yaranka auren dole.
Goggo, ba za ki gane ba ne, kin ga fasa auren nan da za a yi, wallahi ba ƙaramar barazana zai jawo wa iyalan. Shi kuma wannan yaro Halifa da kike gani, tun da iyayensa suka rasu yaron nan a waje na yake, ban taɓa nuna masa bambanci ba. Abin da ya gada yana wajena, juya masa ake yi kasuwanci da shi. Ko kuke haƙuri.
Ina son shaida maka, ba wai da shawara nake baka ba, umarni nake baka. Wannan aure da za a ɗaura shi yau da Murja da wanda kai kake so ka bata, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa. A yau ɗin nan nake so a yi.
Allah ya huci zuciyarki.
Kuma a yau ɗin nan nake so ta tare a kai ta gidanta.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin gidajen mahaifinsa a gyara guda ɗaya a saka ta a ciki.
Kai jo.
Da duniya da mahaifiyarka ni in zage ka ko in tsine maka.
Wai.
Da kuma duniya ta zage ka, wanne ka fi so? Eh?
Kai yaya, wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Wanne ne fi maka?
Wallahi duniya ta tsine ma, ƙara ka ɗau haka wallahi.
Ina so in shaida maka. Wannan abin da na faɗa shi za a yi, haka kuma za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo, haka ba zai taɓa faruwa ba. Haka ba zai taɓa faruwa ba. Ba zai faru ba.
Hajiya, ya haƙuri.
Za a yi kamar yadda kika.
Haka ne, haka ne.
Za a yi.
Haka ne.
Ai ko wuta kika ce.
Allahu akbar biyayya.
Saboda na san wutar ba za ta cutar da Za a yi yadda kika ce, za a yi auren.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ai kaga, ai yaya, ai ba ma zan ce ka shiga wuta ba. Eh, kuma ni ka san cewar ba zan iya koma gida yanzu ba, akwai babbar riga a kama sa. Saboda ba zan shiga cikin al'umma babu babbar riga wajen ɗaura auren nan.
Allah ya ba da lada. Allah ya ji kan magabata hajiya.
Matsoraci kawai da ka gani na fito abu za ka wani zabura ka fito a haka ake gadin?
Sarkin gida.
Eh.
Ya dai, ya aka yi?
Zabo kawai zuwa ne na baka labarin an fasa aure da Jamilu. Murjanatu Khalifa za ta aura.
Hai sarkin gida.
Allah da annabin tsira kuwa.
Shi sa fa idan suna zance da Jamilu sai in kaiwa da kawa ya kai so 70 kuma ba san na wuce ba. Yaushe za a sha bikin nan?
Yau ɗin nan za a sha biki, lokacin da aka sa dai ba a fasa ba, a yau ɗin nan ƙarfe 11 na ranar nan ta Lahadi za a ɗaura.
Ce gidan nan yau za a sha biki.
Ƙwarai kuwa.
Sarki tafi abinka, sarkin gida.
Ni ne.
Sarkin gida da mai gadi.
Haka ne.
An koma cikin gidan da an ɗora san wannan.
Kai, yau fa za fa mu sha biki
Za a sha biki. Sarkin gida na mai gadi.
Allah da ya yi. Ashe labarin ya zo miki kenan. Yau rai yes, rai yes. Alhamdulillah. To ai da man zakaran da Allah ya faranta. Ko ana mazuku ana sha sai ya kai. Ni ce Hajjaju. To na gode, sai kun ƙara so. Sai kun zo a tawo min da kayan ɗinkin nan. Style ɗin ba yauwa. Salamu alaikum. Au, ashe kin samu labari. Alhamdulillah. Hajjaji, Allah ya cika min burina. Yau wannan rana ta zo min da farin ciki da sa'a. To sai duk ku gaggaya musu, dan Allah ki yi wa Bintu waya. Ki yi test kawai ki tuttura musu. Dan kin ga ba lokaci. Yawwa. Magana kuma gidan abincin can dole ki waya yanzu. A fara duk shirye-shiryen komai. Yawwa. Na gode. Wallahi da gaske. A'a, ke ashe duk kowa ya ji. To ki buga ki gaya wa yaya. Da Allah. 11 kafin ƙarfe 10 ne ya zama duk kun zo. Yawwa, alhamdulillah. To na gode. Wash.
Ka san an ce ai tsiyan nasara sai za shi gida.
Ya aka haka ta faru ne, abokina?
Wannan auren ai sunan shi ko kana so ko baka so. Ko kuma in ce maka maso gani ya kaure ido.
Gaskiya ba, na ki gani?
Eh mana, ai jiya kwana na ina roƙon Allah akan maganar auren nan.
Ikon Allah kenan. Ya fi ƙarfin komai.
Ai ka sani kai ma bani da wani buri da ya wuce auren Murjana ta yar baba.
Kuma yau za a ɗaura auren kenan?
Eh, ƙarfe 11 ne. Dan Allah ka ci gaba da sanar da abokanai na lokacin.
Ka ce an sha gwagwarmaya da safen nan kenan.
Eh mana, kai dai bari akwai magana, sai dai mun haɗu kawai za ka sha labari, za a sha biki.
To shikenan, zan sanar da duk wanda ya kamata a sanar. Insha Allah. Allah ya nuna mana. Ba damuwa, sai mun haɗu, sai mun yi magana. Aha, thank you. See you. Aha.
Hello? Ke ban san ina kira ki tun ɗazu. To dama kira nan gaya ki baba ya fasa aure na da shi.
An fasa. Kin ga ƙawata, ba na son yawo da hankali, da Allah faɗa min gaskiya.
Ha. Ya za a yi magana ba gaskiya ban kira ki gaya miki? Gaskiya ne mana.
Ah, ki ce akwai murna. To ganin tahowa, bara in zo.
Wallahi an jima za a dawo. To kin ga ki ga masu Mariya da Sparti. Sai kun zo yanzu dai ina gayyata ku.
Tam shi kenan.
Oh, bye.
Yaya, ka daina faɗin irin wannan magana. Ka san rayuwa da mutuwa Duk na Allah ne, ni da kai kuma babu wanda ya san gawar fari. Babu.
Umma.
Na'am yaya.
Cuta dai hanya ce musamman irin wacce muke ciki a yanzu. Dukiyata ɗana Halifa riƙe su amana kuma kula da Halifa ka sa shi a cikin ‘ya'yanka. Saboda maraya kada ya haɗu da ɗacin maraici. Dukiyata idan Allah ya raya Halifa ya mallaki hankalinsa, ka raba ta biyu, ka ba shi kashi ɗaya, kai ma na baka kashi ɗaya. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka yaya. Na daɗe da sawa a zuciyata cewa Khalifa ɗana ne, ni na haife shi. Kuma in Allah ya so ya yarda babu wani abu da zai san cewa ni ba mahaifin shi ba.
Ɗauko takarda da biro ka rubuta ka kai wa Gwaggo.
To yaya.
La ilaha illallah.
Ah, yaya. Yaya, yaya, yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhamdulillah. Lafiya na wallahi. Alhamdulillah. Ya lamura.
Masha Allah.
Masha Allah. Na ce wa Alhaji ko da masallaci ne kuwa an gagar saduwa.
Alhaji Audu, ka san harkokin ne, yau kana nan gobe kana can.
Wato dama wata magana ce muhimmiya take tafe da ni. Shi yasa na ce dama zan zo mu zauna musamman mu tattauna ba tare da kula da rikiya ba, daga ni sai kai. Wato wannan yaron Jamilu dan wajen yaya na marigayi.
Eh.
Shi ne yake gaya min cewa ya ga yarinya yar gidan nan. Har ya zo sun zauna sun fahimci junansu. Don haka na ce to ya kamata mu yi ta manya zo mu yi abin da addini ya shirya mana. Bincika ko mu tambaya shin an ba da ita ne ko a'a, mu shigo a yi magana.
Alhaji Audu kenan. To ai ka manta ne nan gidanka ne Alhaji. Kuma Murjanatu yarka ce. Ni na san ko bayan raina za ka iya yi mata gata na aure da alfarma ba ma su. To magana ta gaskiya ban yi wa Murjanatu alƙawarin zan ba ta kowa ba, kuma ba ta kawo kowa ba. Kuma ɓangare na ni na bashi. To sai dai wani hanzari ba za ka dawo gobe ka ji yadda muka yi, sai na ji ta bakin ka.
To Allah ya kai mu, wannan kuma ya yi daidai. Wannan kuma shi ne magana ta gaskiya. Haƙiƙa na ji daɗin wannan magana kuma na yi farin ciki da ita. Da fatan Allah ya da al'amura. Allah kuma bar zumunci. Na gode ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Allah saka da kai, na gode. Alhamdulillah.
Ina jin ka.
Alhaji, wallahi ban san wace irin godiya zan yi game da wannan yarinyar aka ba wallahi. Sai dai kawai in yi addu'a in ce Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci tsakanin kuma Allah ya ƙara arziki Alhaji.
To ai dama kamar yadda na gaya maka da kai duk ɗaya muke. Kuma na gaya maka ko ba na nan kai ne. To na sami yarinyar nan ta ce ta amince. Don haka tunda ta amince kuma na gaya maka ni ma na amince.
Eh, Allah Alhaji, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Ina cike da farin ciki ina da zato. Kuma to Alhaji, yanzu idan aka fara ne domin ka san fa auren ba su muke daɗe ba.
Alhaji Audu, wannan ba matsala ba. Abin da nake so da kai, ka je ka samu Hajiya ku zauna ku daidaita lokacin da za a yi wannan aure. Ni na amince. Yawwa.
Kuma Alhaji, wannan shi ne bugu da ƙari.
Babu damuwa, ai haka kawai a je a shirya a yadda Allah ya bayar a yi shi haka, babu tsawwalawa babu.
To alhamdulillah. Godiya mai ƙare.
To babu damuwa.
Godiya mai ƙare. Allah kuma ya bar zumunci.
Amin amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Magabata kuma Allah ya ji kansu.
To madalla, na gode.
Allah ya ji kansu.
Na gode.
Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un.
Ango ka sha kanshi, ka ga na murja da murja, ba da kanka a sare, a radin Allah ko ta baya ba sai an shirya maka.
Kai matsala ta da kai kenan wallahi. An gwada mutum Jibilu. Zo mu tafi da Allah mu ji gona. Kai Jibilu ya haka ne. Zo mu tafi bayan ka san mutane suna jin sun an tara a gidan amarya kuma na jira. Mu tafi da Allah.
Yanzu gaba ɗaya mutane a ƙofar gida?
Eh mana.
A to ai sai ma hanzarta.
Eh.
A to. Ka san wannan ne? Wannan shine kilo malawayo.
Allah kuɗin ba mu wajen masu da
Ba matsala.
Na matsalar goro da Aliyu ko?
A wannan ba. Alhamdulillah. Ah, wato ina so mu yi wata magana da kai ne, amma ina so ka tattara hankalinka wuri ɗaya. Ka natsu kuma ka fahimce ni, fahimta irin ta ɗan uwa na jini. Jamilu, hakika ni ba mahaifinka ba ne ba, amma a yanzu matsayin mahaifinka ne. Kuma ina mahaifinka yau yake, Alhaji Abubakar?
Allah da ya halicce mu ya ɗauki ransa.
Lokacin da Allah ya halicce shi, ya yi shawara da wani?
Allah bai shawara da kowa wajen halittar ɗan adam.
Wato shi yasa ake son kowa yake son ya samu ɗa irinka mai nutsuwa, mai dangana komai ga Allah, mai tawakkali. Duk abin da ka gani a rayuwa mai kyau da mara kyau, Allah ne shi kuma shi ke tafiya kansa. Saboda haka yanzu wannan aure na ƙarshen ɗaurawa yau an samu matsala domin ba za a ɗaura wannan auren da kai a yau.
Mutuwa akai? Haɗari akai?
Ba ɗaya.
To me ya faru?
Magana ta gaskiya, domin an samu matsala ne. Domin an juya aka ɗaurin aurenka da wani ɗan uwanta wanda kuma in an jima ake sa ran za a ɗaura auren nasu.
Murjanatin za a ɗaura aure da wani ba ni ba? Murjanatu! Murjanatu!
Wallahi. Dala samu ruwa a yi masa.
Inna lillahi.
Samu da wannan ruwa.
Jamilu!
Da wannan ruwa.
Jamilu! Jamilu! Kawo lafiya?
Wallahi to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ka duba bawan Allah. A cikin duk wannan sanyi da ake yi amma wai shi gudu yake yi.
Ba dole yi. Ni kaina da ba wannan abun ba ne ya faru da ni kan fuska ta gaba ɗaya. Ballanta na shi.
Jamilu, za ka zauna ne? Sannu.
An ɗaura aure? An ɗaura aure?
Eh, an ɗaura.
Jamilu! Jamilu! Jamilu!
Wai me yasa za ka gaya masa na da annabi? Amma da Allah.
Ba dole a faɗa mai. Abu ne fa wanda ya zama dole sai ya sani.
Eh, ba yanzu ya kamata ka faɗa masa ba. Jamilu! Jamilu! Hau kawo da Allah ya sauƙi. Jamilu! Da Allah kira shi a kai sa. Jamilu! Jamilu! Jamilu!
Hello. Eh, to shiru baki zo ba kuma salam. Maganar souvenirs ɗin nan. Eh, da tawul din za a kawo, sai cups din. Ki walda da memo da kalanda da an kawo ga su. Ke muke jira. Tunda abu ne ya zama na gaggawa. To a yi ƙoƙari duk yanda ya kama kawai a siya. Sai kin ƙaraso. Sarkin gida. Sarkin gida.
Allah ya taimake ki Hajjaji. Hajjaji ikon Allah. Dole a soki kuma dole abu umarni ki, abin da kike so a gidan nan shi za a yi.
Je gurin Aminu mai dawa. Ka kai masa. Raguna nake so farɗa-farɗa masu kyau.
An gama Hajjaji.
A kawo su kasu wuce 12.
Gama Yanzu da kike mun faɗa ɗaurin auren da na tafi har ki ga ki aike ni.
Kasu wuce 12. Maza sai ka dawo sarkin gida. Eh. Ka sa su a aljihu kan ka haɗu da 'yan sani. Yawwa.
A hakika ina so ka fahimci cewa duk ɗan adam wanda ya imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya imani da annabinsa, yana da kyau ya imani da kaddara mai kyau da mara kyau, domin yin hakan shi ma sharaɗin imani ne. Kuma ya kwana da sanin cewa Allah fa zai jarabtar sa ta kowane hali da kowane yanayi. Kuma ka tuna wasu a ranar ɗaurin auren suke samun matsala, ko mutuwa ko kare arziki ko wata matsala ta afka musu dai. Wasu kuma amarya ce bayan ɗaurin auren ta mutu, da wasu abubuwa dai ga su nan barkatai. Bare kai da Allah ya baka da ranka da lafiyarka kuma ya baka da ikon da zaka iya neman wata kusa da junan a yi wannan lamari. Ni abin da ke so in gaya maka a nan shine ka ɗauka cewa aurenka ne da wannan yarinyar Allah bai yi ba, kuma lokacin auren ne bai zo ba, domin masu iya magana sukan ce matar mutum kabarinsa, kuma ka sani wani ba ya da wani. Don haka tattara lamarinka ka miƙa ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi tawakkali, fatan Allah ya sa haka shi ne alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Ka yi haƙuri, ni zan tafi, sai an jima.
Ni gama magana da iyaye ranar Lahadi in Allah ya da za su turo a zo a yi magana a kare kowa ya huta.
Wani irin kowa ya huta suka ce an gaji da mutum a gidansu?
A wani ke a huta mana.
To idan an kifa?
A ba za ma kin bai.
Kai dai. Ni kaga da Allah idan su zo ka sa su saka ranar nan kusa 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 ba na sa a sa shi da nisa.
Allah ta.
Tunanin mu da ni da ke ya zo ɗaya.
Eh mana. Dan Allah. Khalifa ne dai a ɗan saka ɗan kusa kusa kada dai a sashi da nisa. Khalifa, ina za ka je? Ka bari mu ƙare magana mu sai zo.
Ba nisa zan yi ba, ina da wani bako ne a wajen.
To bari raka.
A'a. Zan ke da ki da bako kuma sai ki ce ya da.
Ina muke? Ya aka yi?
Ba komai. Murjanatu, gaskiya ba akwai matsala. Ni fa gaba ɗaya ba na son ganin kayan nan na zo gidan ku.
Yaya Khalifa ne.
Amma dai ake san ba uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi ba. Kuma komai kan iya faruwa. Allah aka yi saki komai kan iya faruwa. Baki da aka ce wai zuciya ko ake ka zo ta ce wanda nake gani yau da kullum. Abin ba dariya ba ki.
To ai na san wannan zuciyar ta ce.
Kai da yake ina da kishi. Ni in son samu na ne ni a gabana ko iyayen ki kasu kula ki. Ai kishi gare miki. Wanda ya wasa da uwar da ba ba zai gaba da lafiya. Dukkan mutumin da yake son zama da lafiya ko kwanciyar hankali cikin rayuwarsa. To lallai iyayensa sun lafiya. Tun farko da na magana mahaifiyarta akan na rabu da murjanatu haka wata fa'ida.
Jamilu. Jamilu, abin da nake so na gaya maka, ka fita daga harkar yarinyar nan Murjanatu. Yarinyar nan ba yarinyar arziki ba ce. Na riga na yi musu farin sani. Dan mahaifiyarta aminiya ta ce. Ba ta da tarbiyya, ko ban yaba da tarbiyyarsu ba.
Ai Hajiya, ita Murjanatu bata ɗauko halin mahaifiyarta ba. Tana da kirki yarinya sosai. Ba ki ga fa yadda take jin magana ta ba.
Ka daga Allah da ka manta da cewa ka tura wa gidan Hajiya Halima neman auren Wasila. Ba ka san yadda muke da Hajiya Halima. Kuma yarinyar nan ta amince ta ce ba wanda take so ba kai ba. Duk samarin da suke zuwa wurin yarinyar nan ta kore su. An je an kai kuɗi. An yi magana sa rana. Sannan yanzu rana tsaka ka fito da wani zancen banza zancen.
Ai Hajiya, Wasila ce na ga cewar kamar zaman mu da ita ba zai iya ɗorewa ba. Hajiya, kin san ana son in za ka yi aure to abadan da'iman kuna tare da matarka babu wani matsala babu wani abu.
Kai da Allah da Allah da.
Allah Hajiya, in muna hira ita sai kiga tana ta tsaki sai ka ce tsaka.
Na ce ka dakata min ko ba ka ce maka ba. Ba na son ji ka kare min irin wannan zancen na rainin hankali. Saboda haka magana aurenka da Murjanatu ni babu hannuna a cikin ta. Ni ba ƙaramin mutum ba ce. Ni ba za ka mai da ni ƙaramin mutum ba. Wannan ai zancen banza ya zancen wofi.
To ai Hajiya wallahi ita
Ba na ce ka rufe min baki ba.
Hajiya wallahi Hajiya ina ga miki yarinyar ai halin ta nake ga miki Hajiya, wallahi irin ta fa 30 a Islamiyya.
Da Allah ka tafi gaban guri. Dan ce maka ba na son zancen banza da ni za ka rena hankali, ni za ka gaya min tarbiyyar gidan su Murjanatu, ni za ka gaya mawa.
Wallahi Hajiya ina ga miki ni ina ta murna Hajiya kin samu sarka hafiza alqur'ani. Wallahi in ta fara Hajiya Allah na Allah to ai Hajiya wallahi in ta kama sallah lokacin sai ta kai 12.
Ina faɗa kana faɗa saboda rainin hankali. Ni za ka gaya tarbiyyar yarinyar wacce yarinyar tun da aka haife ta tun da ta taso na san halin na san komai na su. Yanzu saboda fitsara ka kalli tsabagen ido na ka ce wai ba wani halin uwarta ba.
Maganar Hajiya haka take, Jamilu.
Kai ma kana goyon bayan Murjanatu ba ta tarbiyya ke.
Ba ina goyon bayan ta ba ne, na san wata rana za su iya jin kunya iyayenta.
Sannan ga Hajiya ta za tunga. Ban san ya za ka da ita.
Zuciyata ta riga ta kafe akan Murjanatu. Gani nake kamar ni idan ban aure ta ba zan iya auren kowace ƴa mace a duniya ba.
To, idan haka ne, ya za ka yi da Hajiya?
Amincewa ta kawai nake nema. Me shawararka?
To, shawara dai shi ne, akan ka je ka nemi Baba Audu. To da gaskiya shi namiji ne, kuma babba ne, ya san duk wata hanya da zai bi ya lallaɓa ta Hajiya ta. Ko ya ka gani kai?
Gaskiya ka mai shawara. Abin da ya kamata yi kenan.
Allah ya samu dace. Na mutum.
Na ishe ce min kowa ya shiga kwari ya su.
Yunwa ma nake ji na.
Ba wai na ki ba ne, amma yaron nan shi da kansa ya zo ya kawo. Kuma iyayen yarinyar nan sun amince, sun ba shi yarinyar nan. Kuma yanzu daga baya ya dawo ya ce ba haka ba. Kuma ni sannan yarinyar nan da ya kawo maganar ta, ni ban yarda da tarbiyyarta.
To Hajiya, ni dai abin da ke so ki gane shine, kin san dai yaran zamani kuma ba a sakan musu ko ba a bi musu. Saboda haka babban abin da ke so a nan shine sadda aka ciza to a busa. Saboda haka ina ganin ya kamata dai a sake duba a cikin maganar nan domin gudun kar a samu matsala a gaba.
Ai dubawa ɗaya ne yaron nan ya yarda da auren Wasila. Amma idan ba haka ba, ni babu ruwana da magana aurensa.
Haka ne. To, Hajiya, ina da so ki ƙara la'akari da wasu abubuwa. Ina so ki san cewa zamanin da da na yanzu ba ɗaya ba ne, komai ya canja. Ki sani lokacin da baka san mace ba, baka san ta ba, za a zo a ce gashi an ɗaura aure an baka ita kuma ku zauna lafiya mutu ka raba. Amma ba wannan zamanin ne yanzu ba. Ba zamanin yanzu ba. Da kan za su ga junansu a wajen rimi-rimi su daidaita tsakaninsu, kuma da an zo a auren sai ya ga bai je ko ina ba. To ina kuma da a ce an tilasta masa sai yayi. Ina ga yin hakan zai iya haifar da matsala ba.
Allah ya sa mafi alkhairi.
Wannan shi ne ga so ki gaba ki addu'a. Kuma tana ganin cewa lalle wannan yarinya ba tarbiyya.
Wato ni wannan ba shine abin damuwa ta.
Jamil, ya ana magana tarbiyya kana cewa ba shafe ka ba. Ka ba ka manta tarbiyya ce ke shige rayuwar ɗan adam. In har ba tarbiyya to ba magana hankali bare samun nutsuwa.
Baba Audu, ni ina ganin idan har mace na son ka, to za ta yi abin da kake so, za kuma ta ƙi yin abin da kake ƙi. Tunda har ta yi da tana so na, ina son ta kuma mun yarda da juna. Ni ina ganin amince mu auren nan. Ai in kana ka auri mace ai tarbiyyar ta koma hannunka. Ina ganin ba wai wani abu ne.
Hakika in Hajiya bata amince an yi wannan aure tsakaninku ba, akwai babban matsala. Amma insha Allah zan koma wajenta mu zauna mu sake tattauna akan maganar. Kai kuma wani ke so da kai tattara komai ka miƙa Allah lamarin. Sannan ina so kuma kai addu'a akan Allah ya zaɓa abin da ya faru kai.
Insha Allah alheri.
Gaskiya ne Jamilu. Dama an ce iyaye su ne ƙashin bayan duk wani mai rayuwa. Wato amma ina so ka maida abin nan jarabta ce daga Ubangiji. Kuma ka sani Allah madaukakin sarki baya jarabta kowa idan ba bawansa mai imani. Amma ina roƙon ka da ka yi haƙuri ka ba mu za Allah ta wuce.
Idan wasu zai Allah ya isa tsakani.
Ai gaskiya ne. Gaskiya ina ganin ma kai.
To Allah ya samu dace. Amma da kun daga tattawa da cika ne. Wani shiri haka.
Wannan magana ta gaskiya ne. Duk mutumin da ba ko a lahira ko a nan sai ba ku sani shi Ubangiji baya son domin ko Allah ya hana zalunci akan komai, kuma yana gargaɗi akan duk mutumin da yake zalunci ba zai taɓa gama da Allah. Wannan ba abin da za a kira ba sai dai azzalumi. Ina roƙon Allah da ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Ina roƙon Allah da ya halicci gabas da yamma, kudu da arewa. Ya saka mu abin da ya yi.
Mamma, an shirya ne. Samari yanzu an shirya su za a kai su ɗakin su. Za a kai ta ɗakin mijinta. To duk mutane sun taru, duk an taru ƴan uwa. Duk an taru an musu nasiha. Kai ban ganka ka sauko ba, na tambaya kana ina sai aka ce min wai kana sama. Shi yasa na tattaro su na ce su zo. Kai ma ka sa musu albarka, kai musu iya naka nasiha da ake yi.
Duk abin da zan faɗa na san
A'a, a'a, ai ba kamar naka ba. Kai ma fa uba ne. Yaran nan gaba ɗaya a gurinka suka tashi. Ko ba haka ba ne? To ai yana da kyau ka sa musu albarka kuma kai musu nasiha. Yana da kyau haka. Yawwa.
To Allah ya sani.
To amin.
Kusan aure dai an riga ba abin da zan ƙara yawan yawan.
To amin. Amin amin. Allah ya muku albarka. Kun dai ji abin da mahaifinku ya faɗa. Ku zauna lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma na ce an riga an zo da sun zo ‘yan ɗaukan amaryar da sun zo. An zo da motoci amma sai na ce a ɗauki motarka. Sa su a ciki a kai su ko?
To ba damuwa gogo, duk abin da kika ce shi za a yi.
Zo in haɗa direba ma sai a ɗauke su. Sauran kuma ‘yan biki dama an kawo sun kawo motocinsu.
To shi kenan. To shi kenan gogo. Oh.
Shi kenan mu kenan mun zauna cikin sai ka ci wasu masu sauraron karatu. Bara mu yi ɗan hira ba kafin a shigo da angon?
Wace miki ana magana da aka kawo amarya? Ranar fargaba ce yau kamata ya yi ma isa.
Fargaba manya.
Fargaba.
Wa ya gaya miki yanzu ana fargaba? Me baki gani a littafi ba?
Samira ce baki da kunya?
Kunya ko gaskiya?
Wannan ma kafin a mata auren kenan ita.
Amma kuwa na ji daɗi. Kada a ce
Ba dai. Sai ka ce da ake neman kai da ni. Daga na ce maka na je kuma sai ka ce a zo a ɗaura aure. Ai kamata ya ka bari mu zauna ka fahimce ni.
Ikon Allah. Anya Samira ba aikin gidan rediyo za mu samu miki ba. Na je gidi sai zuba zance. A'a.
Wallahi babu. Har babu babu babu. Ni mamaki ba da baya ci. Shi yasa fa ƙawayen mu suka mata laƙani da.
Yanzu ne salama. Ko zan bari kawai so gidan ƙarshe.
A'a, babu komai a biyu sai ba sai mu haɗu a social network ba.
Gida na ji kashi mun bayani. Abin ne na san ni da ita. Aiki in ba ki aikin gidan rediyo aka sama mata dan na gani.
Surutu ne ta da ita. Wannan ma ba kaɗan kuka ga na rantsa da Allah ba kaɗan ba. Ba na rantsa da Allah.
Yanzu da tsaya tsaya.
Sauke maka ta
Kamar su ta ango a ɗan ɗago a kalle ni mana. Kin san yau ke sabuwa ce. Har da cogiya ba. Gaskiya na yarda da abin da Bahaushe ya faɗa cewa rabon kwaɗo baya hawa sama. Gaskiya ne. Shi yasa wannan rabon da ya tashi sama ya yi sama can ya yi ƙololuwa sai ya faɗo a kaina. Da yake rabona ne sai gashi na same ki. To ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata mu yi abin da ya dace. Mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mallaka mana juna kamar yadda muka roƙa a wurinsa.
Sai dai kai, ni ina da
Matsala kuma? To shi kenan.
Alhamdulillah. An yi bikin nan lafiya an gama. Sosai ma.
Salamu alaikum. Gogo, ashe kuna nan. Ani na fita kun bi mota da siya. Ai, Allah ɗakin amarya an ce yayi kyau. Yayi.
Allah ya sa.
Ko? Allah ya taimaka. Amin. To Allah ya kama nan da lafiya. Yaya? Me kika zo yi?
Ya lafiya?
Menene?
Me ya sami wannan ɗin?
Me ya samu angon?
Lafiya?
Cikin maganar mana kin sa har da ya kin kaɗawa ta ko?
Ba za ki magana ba?
Eh?
Eh?
Eh Murja.
Ko daga kin ce ko da wasa na idan ki cikin nawa. Saki?
Ke Murja. Kinga. Wai saki irin na aure wanda ake yi na gaske ko na wasa?
Ya wani irin wasa haka wani aka kai amarya minti 30 da za ki ce mana saki.
Haba, wani irin wasa ne?
Ko kina da wata larura ne? Ko?
Ko kuma shi angon yana da wata larura ba ta aljanu.
To namiji ne ya aure.
In ba haka ba?
Ka daina kula da duk wannan zance, ina mama yake?
A rubuce ya baki ko a takarda?
Ina mamman din? Shi yayan ina zuwa hajiya.
Ina sama.
Bari in kirawo shi. Ya Hujjaj. Ya. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ya kawo ki? Ina ya yi?
Ina nan mana.
Me ya kawo mu gida?
Ni sa ai nake a kirawo mun kai.
Ke me da ke gida?
To,
Ba yanzu aka kai ki gidan miji ba?
yanzu ko aka kai ta, kaga ko gida na fa ban je ba. Gashi na dawo.
Ki buɗe baki ki mai bayani.
Saki?
Ka tafi ka je ka nemo min
Tafi Alhaji ka nemi Halifa.
Hanifa. Ka je ka kirawo min shi.
Ka ji makamar zancen.
To, ai ya kamata in ji menene ya faru.
To ai baka ce komai ba. A gurin shi ya kamata ka ji tunda ita tsohuwa ce tana kuka.
Kaga yaya mu nan ba wanda ya san wani abu.
Ka je kawai ka kirawo mana shi. Yau na ji ikon Allah, wani irin abu ne wannan sai ka ce almara.
Ko kina mafarki ne na kan a baya bai taɓa gayan ba.
Ina zuwa. Akwai
Ko wata sai ka ce almara? Ko awa ɗaya ba a yi da kai yarinya gidan miji ba a ce aure ya mutu?
Maganar aljanu suna iya haka.
Da Allah ku daina wannan zance.
kika ce ya sake ki ko?
Mama, to ko a tarihi kin taɓa jin haka?
Shi ne sake ta?
Ni a tarihi kin taɓa jin haka? Ita ko me zai iya sake ta haka?
Hajiya,
Da ba san yana ɗan shaye-shaye ne a cikin gidan da ba ku sani ba.
Shi dai shi ne sake ki ko?
Ya? Ai farin ruwan kala-kala ne. To ko dai da kuɗa kuɗa ai baka ko sako mata ba a kai maka amarya dai ko awa ɗaya ba
Ko da bi na kai ta, ko da wani kunsha mashnu na kai ki ai mun kara.
Yake wannan magana to ko ba zaura ce ai iya cin mutuncin da za a yi mata kenan. Barantana yarinya a leda.
Saboda Allah. Wannan abu da akwai abun mamaki.
Kamo can mun warware, mun kamo can mun warware. Ki furta wani abu.
Wannan ai ba za ka yi da ba. Dan Allah da Allah ku daga murya mutane.
Khalifa, ina za ka je? Ka bari mu ƙare magana mu sai zo.
Ba nisa zan yi ba, ina da wani bako ne wanda zan kai.
To bari raka.
A'a. Sannan ki ke da ki da bako kuma sai ki ce yana da.
Ya Khalifa, wallahi idan ban aure ka ba zan iya mutuwa. Zuciya ta bugawa take kamar za ta fashe.
Yanayin da yake ciki ni ma shi nake ciki. Amma ba na so in yi mutuwar kasko. Mu dangana ga Allah, mu kaddara cewa Allah yana jarabta mu, kada mu jefa kanmu a cikin wani yanayi.
Yanzu za ka iya ganin ana fitar da ni a cikin gidan nan a matsayin matan wani? Kana tunanin zan iya rayuwa bayan babu kai? Shikenan. Ina son ka yi min addu'a, ka kuma yafe min ko da bayan raina.
Ina so in tambaye ku. Abin da na tambaye ku ina so ku gaya min gaskiya. A gaya min. Wai da gaske kana son Murja? Hmm?
Gogo ko da ce muna so ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tunda daga yanzu zuwa yan wasu lokuta an ɗaura wa Murja.
To, ba wannan nake so na ji ba. Tambayar da ne maka nake so ka bani amsa.
Eh, ina so.
Murja, ina so in tambaye ki. Da gaske kina son Halifa? Tambayar ki nake ki bani amsa mana. Kin ga yanzu lokaci ne, ba lokacin jahiliya ba ne. Lokaci ne na aure kana so ina so. Zamanin jahiliya ne. Aka sai a ɗauko yarinya a kai ta gidan miji ba ma taɓa ganin sa ba. Kuma ta haƙura ta zauna. Amma yanzu fa kana so ina so ake yi, ba a auren dole. Ki gaya min gaskiya. In kina son Halifa kina son.
Ke, ki buɗe bakinki ki gaya gogo abin da yake cikin zuciyarki. Ke da kike kwana da yaron nan a cikin zuciyarki saboda kina son shi, ki faɗa mata.
Ya haka ne? Ki ba da amsa, waye zai miki kwarjini? Waye zai miki kwarjini? Kin tsaya kamar an sassaƙa ki?
To me ma wani batun magana kwarjini? Ke bari in gaya miki. Tun nan dunan da yake gani da muke zaune a nan a ƙarƙashin gogo muke. Saboda haka duk abin da ke faɗa abin da gogo ta rubuta ta buga stamp an kare. Saboda haka ki gaya mata gaskiyar soyayya ki da Khalifa. Allahu Akbar.
Halifa.
Baba na yi.
Lafiya tashi tashi. Me yake faruwa ne? Na ga mutane
Ba za ka tafa ba. Shiga mota gaya maka abubuwan da suka.
Ya shikenan ma, shikenan, shikenan.
Ina Halifa?
A'a.
Alhaji.
Ai kin san shi wani lokacin.
Ina Halifa?
Ya aka yi?
Hajiya, na sake ki saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kwashe kayan ki bar gidan nan.
Me na yi? Ita saki ni saki da wanne zan ji?
Mama.
Kawo. Yau wace rana?
Mama.
Talata.
Talata.
Ka san ko abin da kake furta da bakin
Ba na rababba ce?
Nace ka san abin da kake furta da bakin ka? Ka saki uwa ka saki ko ya? Lafiya ka kuwa?
Za a ba da saki. Ban ji ba ban gani.
Ai fita yayi duk yanda aka yi akwai wani abu.
Eh. Da aka yi yaya? Da aka yi yaya?
Yanzu ni za ka ɗaura wa sharri. Ni Alhaji ka ji tsoron Allah.
Ya yi mashi. Menene ya faru? Faɗa mana gaskiya. Idan kuma kika ɓoye sai na sauka na cire wannan kunnuwan naki. Faɗi gaskiya!
Tare da ni aka je wurin boka.
Da kuma ne. Hajiya kun a lokacin kuɗi da yin lokacin sha aiki. Wannan lokaci ne wanda yake da sa'a nasara sai dai kashi hajiya. Na duba na gani su aikin hajiya sai an yi gurin ayyukan za a yi wannan yarinya wankan tsintsiya kwara za mu tare da ita ba aiki mata wanka tsintsiya suna aiki irin wanka za a yi shi sau uku. Kashi na farko za a yi shi kafin yanzu yanzu nan. Kashi na biyu kuma za a yi shi bayan tarewa da ta sannan kuma kar tare mijinta kar ta kar ta kwanta mijinta har sai ta dawo an yi karo na biyu. Bayan kwana 10 sai a ƙara karo na uku. Hajiya wannan aiki aiki ne ba aiki ne wanda ba zai yi ba. Aiki ne da kamar yankan wuƙa. In an yi shi hajiya kat sai dai aikin babu haila babu wani a cikinsa. Aiki ne sai an gama sai tuba.
Ita za ta yi wankan tsintsiya ko ni zan mata?
A ai ba wai ki mace ba ta wani gida. Ai ni ne na hajiya wani tsanar ni zan mata wani tsanar.
A'a, ai rabanta da wanka tun na jego da na saɓe a bata. Yanzu wannan gansansan yaushe za a ce za a kwaɓe a yi mata wanka ko ni ma bare kai. Ka san halin yara ne yanzu. Kaga har ta fara cewa a'a a'a. Abin da za ki kula buƙatar mace haji sallah shi nake nuna miki ko?
Ba muna sani dai an yi aikin haji kafi.
A ina za a yi wanka?
Ina ɗaki na musamman.
To, to ga ta nan zuwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Ake yi sauran mutane.
Zo ki ci. A'a, me haka? Kokawa za mu yi? Abin da ba kokawa ba ne? Me a ci? Zo, zo ki ci. A'a.
Hajiya an gama.
To, ga ta nan, ga ta nan a ga ta Yawwa, kar fa ki manta fa da dokokin da boka fa ya gaya mana.
Haba mama. Ai na tuna sauran abubuwan ban manta da su.
To gaya min yadda ya ce miki.
A cewa yayi kada in kusanci mijina ba sai mun yi kusanta da ni da shi su uku.
Haka ne.
Na sani. Ai an yi na ɗaya, yanzu saura guda biyu. Kuma ai ban manta ba, ya ce in kawo mishi gajeren wandon mijina da singlet wanda ya saka na daura farko.
Kar fa a samu matsala.
Ba mama, na fa tuna da shi.
Ki kiyaye, ki dage, kar ki yadda. To.
Ah, to shi ke. Ba abin da zai faru. Sai ka dawo.
Hajiya, kin cuce ni. Kin cuce ni. Kin ƙware ni. Kuma kin yi wa kanki. Kowane ango da amarya suna raya daransu cikin farin ciki da annashuwa na mallakar junansu da suka yi. Sai gashi ni da ke za mu raya junanmu cikin baƙin ciki da ƙuntatawa juna. Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Abin da kika aikata ke da matarki abin kunya ne a cikin addinin mu da al'adar mu. Ba wacce ta shekara 2 muka yi mana soyayya da ke. Tun muna ɓoye wa juna. Tun muna ɓoye wa kowa da kowa, na sai da yau ya san cin amma da abin da zaki sani ba. Hujja, ni da a matsayina na mijin da ya aure ki yau. Kika tare a ɗaki na yau. Na sake ki a yau saki uku.
Kai haƙuri Khalifa. Murjanatu.
Ba abin da zaki faɗa mu. Kin zama haramiya ta.
Khalifa.
Iye? Ni zaki wa butulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kun je ba za ta
Ni na kai ta?
Kai kan dai mata shiru. Ba haka kike. Duba ne ni dama tun da na ga kina ta zakin zaka tsere akan zancen auren nan. Na san sai kin mai da yan nan karamar bazawara.
Wallahi.
Ai auren da ba a je ko ina ba. Munafuka ce ke a ke dama. Har kun kuma kika dawo min jika ta dawo karama.
Ya haƙuri. Ki ga baki na.
Wani shedan! Wani shedan! Ga gidan babban shedan ya zaune.
Kin ga shedan ɗin fa kusa da ke.
A ina yake?
Wallahi ga shedan.
Ba wani shedan ne, ba shedan ba ne, ke ce umma a bakin wannan abu.
Ba shedan ba ne.
Me ya faru?
Ya yake da suna ma? Yaya za ki shigo cikin al'umma ki zama alamar tashin alƙiyama, ki raba kan al'umma, ki raba kan ƴan
Ni fa wallahi zuciyata ta soye karkaf. Wallahi dole in faɗi gaskiya.
Ai ni da sakin da ya fi uku ma sai ka ƙara mata.
A'a, a shari'a ɗaya za a ɗauka. Kamar da ni dan Allah.
Ba za a mai da ke ba.
Idan na san wannan sabgar ni me ma zan san a gaba.
Kun ce shi yasa kuka dinga zumuɗi kuna ta irin wannan abubuwa kuna.
Shi kuma ya kamata ki tsine mai, shi ma ya bi duniya. Ta karɓi saki, na karɓi saki.
Ke!
Shi kuma ya tashi ya ci a banza ba saki na.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ka roƙe ka tsine masa. Goggo, goggo, yawwa, dan Allah dan Annabi ki tsine mai, ki ɗaga mai nono ya bai. Ai saki ɗaya ne wallahi, shari'a ba ta haɗa shi.
Ba za ki zauna a gidan nan ba idan da sakin da ya fi uku ma ai. Ai miki kin saka mu cikin matsala.
Ba ba ba
Yarinya tsohuwa, yarinya ne za a mata aure ta da karamar bazawara. Sai Allah ya isa tsakanin mu da ke. Mamma, Allah ya maka albarka. Dan Allah ka yafe mana,
Hello? Eh? An fasa? Wai Allah na, da gaske ko wasa? Ok, to gane nan zuwa, ina zuwa yanzu nan.
Na yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa. Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci.
Yabi tarbiyyar ka na baka kyauta mai yawa. A sannu a hankali mahakuri ciki yin nasara lokaci lokaci.
Za ka fahimci al'amari in ka zo duniya. Ga masoya su so ka a gefe har da 'yan hamayya. Sai ka zamo mutum na mutane ka yi wa juriya. Mun riƙe gaskiya rana da safiya. Su burbuɗo kafiya har mu kai gaci.
Yabi tarbiyyar ka na baka kyauta mai yawa.
Sannan a hankali mahakuri ciki nasara lokaci lokaci.
Da abin da ke zuciyarka banda zurfin ciki.
Lokaci.
Riƙe mai son ka ai haka yake ni da kai ba sake.
Lokaci.
Na shiga inuwar ka muna a tare jinin jiki.
Lokaci.
Bi dake dake.
Lokaci.
Ba ɗaukar haki.
Lokaci.
Da dai ruwa da dai tsaki ga lokaci.
Yaba tarbiyyar ki na baki kyauta mai yawa.
A sannu a hankali mahakuri ciki yin nasara lokaci lokaci.
Tabbacin al'amari ke nake yabawa. Na aminta sai da ke zan yi yunƙurawa.
Tabbacin al'amari kai nake yabawa. Na aminta sai da kai zan yi yunƙurawa.
Haske na zuciya kin mini tambari, na naɗe ni ina gaza yunƙuri. Bayyana mini hasken sandari a rayuwa kin zama sinadari. Ki bani zobe biya alƙawari cikin suke ɗaya nake yin hari. Cikin ka zamto tsarin rayuwa na baki komai ki taya ni rawa.
Al'amari kai nake yabawa.
Na aminta sai da ke zan yi yunƙurawa.
Akan kana koyi da rawani na baka duka sarautar zamani. So da ƙauna gunka nake sani na yi farin duba da farin gani. A lokaci ɗaya ka cusa mini ina tafasa kaina bisa sansani. Idan kana kusa babu kururuwa na tabbatar ka san mini garkuwa.
Tabbacin al'amari ke nake yabawa.
Na aminta sai da kai zan yi yunƙurawa.
Mashin so da zafi na tattara ki na kallama ki na likife ki a
Action.
Kusha ya zo, waye ya zo, da irin wannan.
Pick up. Action. And action.
Yawwa, ehe, yawwa, ehe.
Umarni na ba. Pick up.
Idan ana magana ci gaban rayuwar mu, ki daina kawo zancen mutuwa. Saboda sanin kanki ne mutuwa raba ƙauna take yi. Yake ne ko take yi?
Take.
Take.
Action.
Ki shiga in gyara igiya
Ba za ki shiga ki gyara igiya auren ki ba.
Action.
To magana shari'a.
Gaskiya China ne kai.
Allah
Tara. On action fa kawai ya gifta.
Action.
Caccafka ai nake so. Nan reaction dina ne. Nan reaction ne, director.
Da ya.